Ba cewa na yi babu wani dattijo a arewa ba. Ni na san mutanen da nake magana. Ba dattijai ba ne, 'yan siyasa ne. Kuma kuɗi suke karɓa su bi wannan ɗan takara ko su bi wannan jam'iyya. Ba don Allah ba, ba don arewan ba. Ni na sani.
Sartsan harshe ne kenan.
Ka gane? Eh, ka gane ko? Now, a lokacin ne magana na shekara na 62. Ko ina a duniya wanda ya kai shekara 62 ya zama dattijo. Dan kai shekaran ka 80, ni ba dattijo ba ne, kai ne dattijo. Kuma ni na fi ka gaskiya a area biyu. Na farko, ni na yi na ba da kai na ma al'umma su zaɓe ni, su ban ƙuri'a. Kai baka taɓa yi ba, baka iya ba, baka taɓa cin zaɓe ba. Kai ne kawai ka ce kai shugaban arewa ne, wa ya sa ka? Wa ya zaɓe ka?
Baka tunanin sun hango?
Ina zuwa, ina zuwa. Na biyu, na yi aikin gwamnati. Kai wasunsu sun yi, na san abubuwan da suka yi aikin gwamnati. Don da wayanmu suka yi. Na yi aikin gwamnati kuma ni na san yadda na yi ƙoƙarin riƙe gaskiya a aikina da kuma advancing interest ɗin arewan da suke magana. Sai ka fito ka ce a'a, abin in dattijan arewa ne tsakaninsu da Allah na gaskiya, ai ya kamata su tsaya su ce gaskiya bayan shekara 4 na shekara 8 na Buhari mulki ya koma kudu. Haka dattijan arewa zai tunani.